Sarki ya umarne mu da bayar da amana da kiyaye wannan amana. Ya sanya amana siffa ce daga cikin siffofin mutane masu imani, masu tsarkake zukatansu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Madaukakin Sarki yana cewa lallai ne Allah yana umarninku akan ku bayar da amanoni zuwa ga masu wannan amanoni. An wanda ya ci baka amana, ka maida mai amanan nan kamar yadda ya baka wannan amana. Saboda girma da daraja da muhimmanci na amana, har a ainihin Ƙuraishawa ko Larabawa zamanin jahiliya sun ɗauki amana wani al'amari ne mai tsananin girma. Don haka suka sanya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Al'aminu saboda riƙon amanarsa. Ya ku yan uwa masu imani, ita amana lalle akwai wani abu wanda yake kishiyarsa, shine ha'inci, shine yaudara, shine cin amana. Wanda take ita amanan nan abu ne wanda yake alƙawali tsakanin bawa da mahaliccinsa, ko tsakanin mutum da ɗan uwansa mutum a cikin al'amura na zamantakewa na rayuwa, ko kuma al'amura waɗanda suka shafi al'amura na addini, da wanda Allah Ta'ala ya ɗaura akan dukkanin bayansa. Al'amura na shari'o'i waɗanda Allah ya ɗaura a kaina da kai, waɗannan ababe amana ne. Hakanan al'amura waɗanda muke gudanarwa a rayuwa ta duniya tsakanina ni da kai, wannan shi ma amana ne. Mafi girma daga cikin ababe waɗanda suke amana mai girma akan bayan Allah shine sirri wanda ɗan uwa yake yi tsakanin shi da ɗan uwansa. Wanda ya kira ka domin ya sirri da kai, ya yarda da kai ne, don haka yake yin sirri da kai. A lokacin da ka bayyana wannan sirrin nasa, ka ci amanarsa, ka bayyana amana, ka ci amana. Kuma ka sani Allah Madaukakin Sarki zai ci amanar ka yanda ka ci amanar wannan bawa. Ta wace hanya? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah Ta'ala zai kawo amana da ainihin kuma zumunta, ya ɗaura su a tsakiyar siradi a ranar alkiyama. Bayan an ƙare sakamako, 'yan aljanna za su yi aljanna, haka 'yan wuta sun yi zuwa wuta. Sai wanda duk ya ci amana, da ya hawo kan siradi, sai amana ta ture shi, ta tura shi zuwa cikin jahannama, ta ce: "Kai ka ci amana a lokaci kaza, ka ci amanar wane, ya yi sirri da kai, amma ka bayyana amana tsakaninka da shi." Don haka wani malami yake cewa: "Idza mal mar'u lam yahfaz thalathin fabi'hu walau bi kaffin min ar-ramadi, wafa'un lis-sadiqi wa bazlu malin wa khidmanu sara'iri fil fuadi." A lokacin da mutum bai kiyaye ababe guda uku ba, to ka bayar da wannan mutumin a ci kowa hannu da habdi a baka, ya fi alkhairi akan ka riƙe wannan mutumin. Duk mutumin da bai kiyaye ababe guda uku, mala ya ce to ka bayar da shi a ɗebo habdi a baka, ka riƙe wannan habdi, ya fi maka alkhairi fiye da wannan mutumin. Waɗanne abubuwa ne? Sai mala yake cewa shine na farko, wafa'ul lissadiqi, mutumin da bai cika alkawali tsakanin shi da abokinsa. Idan ya abokinsa, zai ci amanar wannan abokin nasa, zai ci mutuncin wannan abokin nasa. To wannan mutumin da bai iya cin ya ainihin ba da amana wanda take tsakaninka da shi, to ka bayar da shi a ɗauko haɓi a miƙa maka, ya fi alkhairi akan kai kuma ka ainihin zauna da wannan mutumin. Ya kai ɗan uwa mai imani, duk mutumin da zai ɗauko labarin wani ya kawo maka, to ka sani kai kuma wata rana zai ɗauki labarin ka ne ya kai zuwa ga wani. Da haka kar ka amince ma duk mutumin da zai ɗauko labarin wani ya kawo maka, haka zai ɗauki naka labari kai ma ya kai shi zuwa ga wani. To duk mutumin da bai iya kiyaye wannan sirrin, mala ya ce ka ɗauke shi ka bayar da shi a ɗebo haɓi a miƙa maka, ya fi alkhairi a gare ka. Shine wafa'ul lissadiqi. Na biyu, mala ya ce wa bazlu malin, mutumin da yake ganin dukiyarsa ita ce dukiya, amma ta wane ba dukiya ba ce, zai iya cin mutuncin wannan dukiya, kamar yadda waɗansu suka ɗauka dukiyar gwamnati ba komi ba ce, dukiya ce ta fai'u, ganima ce, kowa zai ci ta yanda yake so. Alhali ba haka al'amarin yake ba. Dukiyar gwamnati dukiya ce ta 'yan ƙasa, wanda duk ya ci wannan dukiya zai bayar da wannan dukiya a lokacin da bayar da dukiyar da zai ba da. Don haka ya ku 'yan uwa masu imani, ɗauki cewa dukiyar ɗan uwanka dukiya ce, abin ɗan uwanka abu ne wanda kamar yadda kai zaka kare naka, zaka kiyaye naka, haka nan zaka kiyaye ma wannan dukiyarsa. Shine na biyu, wa bazlu malin. Na uku, mala ya ce wa khitmanu sara'ir fil fuadi, mutumin da bai iya ɓoye maka sirri a cikin zuciyarsa. Lokacin da kai sirri da shi, bai iya ɓoye wannan sirrin, sai ya bayyana wannan sirrin naka. To wannan mutumin shi ma ka bayar da shi a baka haɓi, ya fi alkhairi da riƙe wannan mutumin. Allah Ta'ala ya shirya da mu. Ya ku yan uwa masu imani.
Don haka cin amana al'amari ne mai girma wanda zai tozartar da duk wanda ya ci ta a ranar alkiyama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mana maciyin amana akan cewa mutum ne wanda baya da cikakken imani, mutum ne wanda yake da ciwo na munafinci, kamar yadda ya inganta daga hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana cewa babu imani cikakke ga mutumin da baya da amana, hakanan babu addini cikakke ga mutumin da baya cika alkawali. Kayi alkawali kai da mutum za ka yi mai aiki, ya ɗauki dukiya ya baka domin kai mai wannan aiki, yanzu ka cinye wannan dukiya, sai kana ganin aikin da za ka yi mai banza za ka yi, don haka za ka yi ta wasa da hankalinsa. Baka da imani ingantacce, kana da alamomi na munafinci. Don haka dole ne wanda ka karbi dukiyarsa domin kai mai aiki, ka je ka yi mai wannan aiki na wannan dukiya da ya baka. Idan ba haka ba, ka ci amanarsa, kuma ka sani Allah zai saka ma wannan da ka ci amanarsa ko da tsawon lokaci ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa alamomin munafiki ababe ne guda uku. Duk mutumin da yake da waɗannan ababuwan guda uku, to yana da ciwo na munafinci. Na farko, idan zai magana sai ya sharara ƙarya, wannan yana da ciwo na munafinci. Na biyu, idan aika alkawari da shi sai ya saba, wannan yana da ciwo na munafici. Na uku shine wanda idan an amince masa aka bashi amana zai ci wannan amana. Kai da aka ɗauka aka ɗaura ka a wuri dan an yadda da kai ne, an san cewa zaka kare wannan wurin ne, don haka nan ne aka ɗaura ka a wannan wuri. Don menene zaka ci amanar gwamnati? Don me zaka ci amanar al'umma? Don me zaka ci amanar Allah? Don me zaka ci amanar addinin Allah? Don me zaka ci amanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku waɗanda suka imani, kar ku yaudari Allah, kar ku yaudari annabin Allah, kar ku yaudari amanoninku waɗanda kuka yi a tsakaninku da juna. Kar ku ci waɗannan amanoni matukar kun zamanto masu hankali, kuna masu lura, kun san menene zai faru da ku a gobe alkiyama. To kar ku yaudari Allah, kar ku yaudari annabin Allah, kar ku yaudari amanoni waɗanda suke a tsakaninku, ya ku ƴan uwa masu imani. Na daga ciki, ya ku ƴan uwa masu imani, al'amura na amana ababe ne masu girma. Daga ciki akwai ababe na shari'a wanda Allah ta'ala ya ɗaura maka, ya ɗaura mini, ya ɗaura muna. Allah ya ɗauki alƙawali tsakanin shi da mu akan za mu bautata masa. Wannan bautar za mu yi ta ne akan karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu yi ta bane akan son rayukanmu, ba za mu yi ta bane akan fahimtar wani mutum wanda ba annabi bane, baya da alaka da manzon Allah, bai biyo tafarkin manzon Allah ba. Don haka baka yin addini a ƙarƙashin karantarwarsa, kana yin addini ne a ƙarƙashin karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abinda malamai suka gada daga wajen manzon Allah bayan wucewarsa suka karantar da al'umma, da shi kake yin addini. Duk abinda bai zamanto addini ba a zamanin manzon Allah, bai zamanto addini ba a zamanin sahabbai, bai zamanto addini ba a zamanin tabi'ina, bai zamanto addini ba a zamanin tabi'u tabi'ina, wallahi yau ba zai zama addini ba, in ji Imam Maliki. Duk abin da bai zamanto addini a wancan lokacin ba, yau ba za ka kawata shi ya zamanto addini ba. Don haka duk abin da za ka yi na addini, tabbaci cewa kana da hujja daga wajen Allah madaukakin sarki wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Nan ka kiyaye amana wadda take tsakaninka da Allah. Na biyu, akwai amana wadda take tsakanin mutane, kamar yadda muka yi bayani. Amana tsakaninka da 'yan uwanka waɗanda kake mu'amala da su. Ma'aikaci ne kai, ɗan kasuwa ne kai, ɗan kwangila ne kai, mai aikin hannu ne kai, kana da amana wadda kai tsakaninka da 'yan uwanka. Don haka ka cika wannan amana, ita ma amana ce wadda take mai girma. Allah madaukakin sarki yana cewa lalle mun bijirar da amanoni zuwa ga ainihin sammai da ƙasai da duwar watsu, amma sai suka ƙi karɓar wannan amana. Suna ganin tai musu nauyi, ba za su iya karɓar ta ba, ba za su iya riƙe ta ba. Amma ɗan adam sai ya ce, ya Allah, ba ni amana nan, ni na iya riƙewa. Dan me? Allah ta'ala yake cewa saboda shi ɗan adam ya zamanto azzalimi ne, mai yawan zaluntar kansa ne, sa'annan bai san aƙiba, bai san ƙarshen matsayin mutumin da ya ci amana ba. Don haka nan da ya tara hannu ya ce, Allah, ba ni amana, kuma Allah ya ɗauka ya bashi. Amma sammai da ƙasai da duwar watsu, saboda sun san girman amana, sun san menene matsayin macin amana, menene makomarsa a gobe alkiyama, don haka suka ce ma Allah, wallahi ba za mu iya ba. Allah, wannan amana ta fi ƙarfin mu, ba mu iya ɗaukar ta. Amma ɗan adam sai ya tara hannu ya ce, Allah, ba mu mu iya ɗauka amana, saboda shi shine wayayye, shi shine yasa inda gabas take, alhali bai gane inda ake ba. Ya Allah ta'ala, ka shiryar da mu. Ya ku yan uwa masu imani, Allah ta'ala ya tsoratar da mu daga cin amana, ya yi gargaɗin mu akan cin amana, inda Allah ta'ala yake cewa, ya ku wanda suka yi imani, kar ku yaudari Allah, kar ku yaudari annabin Allah, sa'annan kar ku yaudari amanoninku waɗanda kuka yi a tsakaninku, matukar kun san cewa akwai amanoni waɗanda kuka yi tsakaninku da juna. Godiya.